Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai akai. So kamar yadda ku sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allah, kamar yadda muka saba, yau ma yau za mu yi magana akan wasu daga cikin fa'idojin da gurji yake da su, gurji ko kuma cucumber suke da su a lafiya cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. A wannan bidiyon akan su za mu yi magana. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, za mu magana akan fa'idar cucumber ko kuma gurji. Kaɗan daga cikin fa'idojinsu, don suna da fa'idoji da yawa. Misali kamar cucumber ko gurji, idan mutum yana cin shi yana magance cizon kare. Idan mutum kare ya cize shi yana fama da wasu larurori, to idan mutum yana cin gurji ko yana cin cucumber yana abin da yake magance ciwon karen nan, cizon kare da ya yi. Kuma cinsa yana ƙarfafa mafitsara, cinsa cucumber ko gurji yana ƙarfafa mafitsara, irinsa yana sa fitsari. Cucumber 'ya'yansa kenan, idan mutum yana ci to wannan 'ya'yan nasa yana sa fitsari. Idan mutum baya yawan fitsari ko kuma ya ƙi yin fitsari, shi ma yana yi. Sannan idan aka daka irin 'ya'yan cucumber ko 'ya'yan gurji aka daka aka yayi gari 'ya'yan aka kwaɓa da ruwa ana shafa a fuska, yana magance matsalolin fuska. Sannan kuma cin 'ya'yan gurji ɗin shi ma yana kashe shawara. Sannan kuma kamar cucumber ita idan mutum yana da matsalan shawara again, cucumber in ya ɓare, in ya samu cucumber ya ɓare wannan ɗinta, ya ɓare ya yi peeling ɗinta, ya fere ta, ya fere ta, ya fere cucumber. Idan mutum ya fere cucumber, so wannan fere ɓawon da ya fere su zai wanke ya tafasa yana sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma tsawon kwana 3. Duk wata shawara a jikin shi za ta tafi in Allah ya so ya yarda cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.